Alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana. Shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafinmu mai suna Butulci, wanda BBD ta wallafa. Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda matsowa ya ƙara yi kamar zai shiga jikinta. A hankali cikin kunnuwan ta ji ya fara cewa, "I love you, Iman, ke ma kin sani." To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Shiru ya na ɗan wani lokaci kana ya ci gaba da cewa, "Na miki alƙawari zan kula da ke har ƙarshen rayuwata, zan kasance da ke. Na miki alƙawari ba zan taɓa rabuwa da ke ba a cikin kowane hali, zan kuma sa ki cikin farin ciki insha Allahu, princess. I love you, I love you so much. Insha Allahu ba zan taɓa regretting aure, ba za ki taɓa regretting aure na ba. Insha Allahu," ya ƙara magana yana hugging ɗinta very tight. Hugging ɗinsa back ta yi ita ma, tana jin wani irin sanyi cikin ranta. Gode ma Allah ta shiga yi da ya bata miji irin Abdullahi mai tsananin santa tsakani da Allah. Ajiyar rai ta sauke kana ta fara magana a hankali. "I love you so much. A lot, baby, ban san ya zan yi describing ba. I just love you and every single thing about you. And I promise you, I will never leave you. I will support you. Sannan ni ma zan kula da kai da komai naka. Zan kasance mace ta kirki kuma uwa ta gari ga 'ya'yanmu insha Allahu." Kissing cheek ɗinta ya yi gami da jan kumatunta yana dariya, ture shi ta yi gami da juya mai baya. Kallon ta Abdullahi gami da yin wani irin murmushi wanda ya ƙara fidda kyan sosai. Dalla can ta ce tana dalla mai harara. "Oh, I'm sorry baby na, tashi mu je ki ci abinci. I know baki ci komai ba," yace yana shafa flat tummy ɗinta. "Ni na ƙoshi," tace tana turo baki. "No princess. Ban yadda ba," yayi magana yana miƙewa. Ƙasa ya sauko kana ya ƙarasa dining table ya tattara kayan da ya shigo da su ɗazu. Kana ya nufi kicin, plate da spoon gami da cup ya ɗauko. Ya koma sama bayan ya ɗauraye su. Shi da kanshi ya feeding ɗinta. Yana haɗa mata ruwan wanka. Bayan ta fito ne shi ma ya shiga. Kafin ya fito har ta shirya cikin rigar barcinta har ƙasa ta sa hijab. Sallah ta tayar ya fito. "Karki ki bari mu yi sallar tare," ya ce yana fitowa daga bedroom ɗin. Shiru ta bata ce komai ba. Babu jimawa ya dawo sanye da jallabiya fara ƙal. Shi ne ya ja su shafa'i da wuturi gami da addu'ar dacewa da kuma neman albarka a cikin aurensu. Abdullahi ne ya ninke abin sallayar gami da hijab ɗin da ta cire. Addu'ar bacci ya musu gami da rufe dukkan ilahirin jikinsu da shi kana ya ja musu bargo. Good night, beautiful couples. Da asuba ne bayan Abdullahi ya dawo daga masallaci yake sanar da Iman honeymoon da za su tafi. "To me yasa baka faɗa min ba? Ni ban zuwa ko ina, haba princess ɗina, New York fa za mu." Haba dai, tace tana murmushi. "Yes princess, zan kai ki duk inda kike so, duk inda kika ga dama." Murmushi ta yi yayin da shi kuma ya shiga haɗa musu kaya. Duk ta waya suka yi sallama da iyayen nasu da aunties ɗinsu. Addu'a sosai suka musu gami da ƙara musu nasiha. Tun ƙarfe 10:30 na safe suka bar garin Abuja suka dira a Lagos don ta can za su tashi. Already ya sa an yi musu booking hotel mai shegen kyau saboda sai gobe za su bar ƙasar. Dan kwana ɗayan da suka yi a Lagos ba su yi na banza ba, don har yawon shaƙatawa suka yi a wurare daban-daban. Washe gari tun ƙarfe 7 jirgin su ya ɗaga. Tun bayan bikin Iman, Aunty Zee ta kasa gane kanta, banda laziness babu abin da ke damunta. Yau ta kasa zuwa Abuja ta duba hospital, yanzu bikin Iman 10 days kenan amma har yau bata samu zuwa Abujan ba, sai dai ta yini kwance tana ciye-ciye da kwaɗayi iri-iri. Haka dai take har aka yi kusan 18 days da yin bikin Iman. Dr. Siyama kullum cikin kiran take kan ta zo, amma Aunty Zee sai dai ta ce za ta zo, haka su Mommy da Daddy ma. Munir ma ya kasa gane mata dan ko da ya dawo weekend bata iya tsinana mai komai ba. Sai laziness, abin na damunsa. Gashi yanzu tun tafiyar Iman Najib cikin ciwo da kiran sunan mamansa yake a gida. Sai gidan Abu aka mai da shi. Cikin rashin jin daɗi Munir ya yi wannan weekend ɗin, ga nacin Najib sai da mamansa. Da ƙyar ya lallaɓa Najib ya ce duk ran da ya kai 8 years zai kai shi wajen mami. Da wannan ya samu Najib ya haƙura suka rabu lafiya. Bai bar garin Kaduna ba sai da ya je ya samu Safiya kanta zai ta sa Aunty Zee su je hospital a duba ta. Dan shi ya yi Yayi yayi ta je can mata ce, ai ita dakto ce, in tana da matsala za ta sani. 11 na safe a gidan Anti Zee ta yi ma Anti Sofiya. Da sallama ta shiga falon yayin da Anti Zee ta amsa cikin fara'a da jin daɗi. Zaune take dirshan ƙasa, ga uban fruit a gaba, sai sha take tana kallo. A lalle kan abin babba ne, cewar Anti Safiya. Ke dai bari yar uwa, kina raina wallahi, in na taso in zo Allah bai bani iko ba. Kin san komai sai Allah ya yi, Anti Safiya tace tana zama. Haka ne kam. Ya jikin Little, yana muku rigima ba? A'a, da sauƙi. Da ƙyar Anti ta miƙe ta haɗo ma Anti Safiya kayan motsa baki ta aje a gabanta. Wannan aiki kamar mai juna biyu, to Allah ba mu masu albarka, amma babu wani juna. To shekaran jiya na gama period, ke dai gajiyar biki ne har yau bai sake ni ba. Kina magana kamar ba dakto ba? Ya kamata ki san duk wani yanayi na masu ciki, kowa da yadda Allah ya tsara mai abu fa. Haka ne kam wallahi, ko ni da farko na yi tunanin ciki ne saboda tun kan bikin nake ji na wani iri. Amma tun da na ga period na cire rai, ikon Allah. To ko sister na tana period in tana da ciki. Na san da haka, amma ni kan ban yi zaton hakan ba ne ba. Baka cire rai da rahamar Allah har sai ran da ka bar doron duniya. Dan biki taɓa ɓari ko haihuwa ba shi ke nufin ba za ki iya samun ciki ba. Kawai in kika ce haka ma kamar kin yi wa Allah kankan ba ne. Haka ne kam, Anti Sophie. A to duka duka nawa kike da zaki cire rai da samun haihuwa? Gaba ɗaya ta 3 years ne fa. Ai da sauranki, Hajiya. To bari na je ciki na auna na gani. To Allah sa mu ji alkhairi, amin amin. Please ki ci abinci, ina zuwa, ko in sa a yi miki breakfast, ni ban iya ci ba, iya ci nake ba shi yasa. A'a, shiga ki fito first. Kuma menene ai dai da gaba ɗaya. Anti Safiya ta shirin yayi yawa, tashi ta yi ta bayan ta nan ta ga Anti tana sujada tana yi wa Allah godiya. Addu'a na gode ma Allah ta yi tana kuka, ita Anti Safiya sujada ta yi tana yi wa Allah godiya. Ina rana Anti Zee ta yi shi cikin godiyar Allah tare da farin ciki mara misaltuwa. Anti Safiya kam ba zama ta yi waya tana gayar da ‘yan uwa Zee na da ciki. Anti Bana da Anti da Dadi sun fi kowa murna da farin ciki wannan labari. Haka ma mama da Hajjo da Hajja, kowa sai gode ma Allah yake yi. Munir kan ba a cewa komai, brother ɗinsu Yaya Abubakar da Yaya Muhammad ma sun yi murna sosai, har haka ma matansu. Iman da Abdullahi sun yi zagayen ƙasashe, sun yawo, sun kuma buɗe ido, soyayya kam kamar a movie. Abdullahi has been nothing but loving, caring and loving again and again. She felt safe in tana tare da shi, ji take tafi duk matan duniya sa'a da ya bata Abdullahi. Sai da suka yi 3 weeks kana suka fara shirin dawowa gida Najeriya. Sun yi kyau sosai har sun gaji, duk inda suka shiga suna burge mutane. In ana gobe za su dawo, Mamsi da 'yan aikin gidan suka kasa zaune suka kasa tsaye. Sai shirin tarɓar 'yan lela ake. Banda za su dira kam muri Anti Kubra ke airport don ba ta so su yi jiran minti ɗaya. Isansu da minti 25 jirgin su ya sauka, wara eyes Anti Kubra suka shiga yi suna so su ga ta inda Abdullahi da Iman za su bullo. A hankali cikin natsuwa suke saukowa, suke kallon mutane har eyes ɗinsu ya kai kansu Abdullahi suna riƙe da hannun juna, sanye take da black gown wanda ya sha ado sosai daga sama. Sai veil black shi ma wanda ta zagaye fuskarta da shi. Sai handbag ɗinta golden kalan kwalliyar gaban rigar, sai takalminta mai ɗan tsayi amma ba can ba. Dressing ɗin kaf ya yi mata kyau sosai, ta kyau kamar Balarabiya, shi kam sanye yake da shirt black da white da wando black, sai takalminsa agogo na kamfanin Gucci. Sai wani glowing suke kamar stars. Cike da sauri da farin ciki suka isa inda suke, sun ɗan jima suna murnar ganin juna. Har suka shiga mota direba ya ja su zuwa gida bayan an zuba dukkan kayan a boot. Kowa ya ji daɗin yadda ya gan su, sai da suka ci abinci kan direba ya kai su gidansu wanda ya sha gyara sai ƙamshi yake. Sun dawo da kwana 4 suka dira a Kaduna tare da tsarabarsu mai ɗan karen yawa sosai, kakanninta da aunties ɗinta gami da abokan arziki suka yi murnar ganin su. Najib ba a magana, haka ita ma Anti Zee kam kamar za ta goya su. Sanda Iman ta ji labarin Anti Zee na da ciki, murna ta yi sosai da addu'ar Allah ya raba lafiya. One week suka yi cif da suka zagaye gidan 'yan uwa da abokan arziki tas kana suka dawo Abuja. Abdullahi ya gama shirya musu komai na tafiya school ɗinsu, don shi ma zai je ya yi wani course na 2 half years a can India. Tafiyar nasu next week ne insha Allah. Amir kam tun Thursday ya isa nashi school ɗin China inda zai karanta computer engineering. Sanda suka ce za su zo Kaduna sun yi masu hajji sallama da ahli cewa suka yi su bari, amma suka ƙi sai da suka zo. Addu'a sosai game da sa albarka dukkanin suka yi musu, haka su Anti Aina da Anti Ummi ma. Iman ko kuka bata yi ba saboda zaran ta tuna da tare za su tafi da Abdullahi, sai da sanyin daɗi. Nan Abuja addu'a suka sa musu sosai, Daddy da Anti Zee duk suka yi musu, haka Dad da Mumsi da sauran 'yan uwa.
Sai dai mu ce Allah ba da sa'a. 7 years later, yarinya ce shar wadda ba za ta haura 24 zuwa 25 years ba, sai zirga-zirga take tana shirya kan dining table da breakfast mai rai da lafiya. Kallon housemaid take da ke tsaye ta ƙara yi, tana fara magana cikin voice ɗinta mai daɗin sauraro. "I said guys can leave. I can take care of everything." Ɗaya daga cikinsu ce ta iya magana, wadda nake tunanin ita ce shugaba cikinsu. "Madam, please, ki bar aikin nan haka. Sir ya ba mu warning sosai akan aikin da kike yi." Murmushi ta yi kana ta ce, "Kada ku damu akan haka. And please, ki bar ce min madam, just call me with my name, Iman ko mom ɗin Sultan." Nodding kai kawai na ga matar ta yi, kana ta ma sauran alama da ido, nan da nan suka bar dining room ɗin suka yi gaba. Gaba da Iman ta canza, ta canza, ta ƙara kyau na ban mamaki. Haskenta ya ƙaru, haka skin ɗinta wanda kawai ya isa ya nuna ma cewa tana cikin hutu da kuma kwanciyar hankali. Jikinta ma ɗan cas-cas irin na manyan mata model high class. Ƙara kallon dining ɗin ta yi, sannan ta saki murmushi wanda ya sa dimple ɗinta lotsawa sosai. Ni kam na ce masha Allah. Barin wajen ta yi ta nufi sama tana cewa, "Wannan guy ko me yake a ciki oho mai. Ni ne guy ɗin ko princess?" ta ji ya ce daga bayanta. Abdullahi na gani ya yi kyau sosai. Kallo ɗaya za ka mai shi ma ka san cewa hutu da kuɗi game da kwanciyar hankali sun zauna mai, don har wani ƙiban jin daɗi ya yi. Fuskar nan nashi da ƙamshi da kanshi sun sha gyara, sai sheƙi suke kawai. Kallon shi da kyau sosai, ya yi kyau cikin brown trouser da black shirt. Sai zabga ƙamshi yake yi, murmushi ta yi wanda ke ƙara mata kyau, kana ta ce, "Eh mana, ai guy ɗin ne, amma nawa ni kaɗai ba." Motsowa kusa da ta yi sosai, ya ja cute nose ɗinta yana ɗan murmushi, hannunsa ya sa cikin kanta suka sauko ƙasa. Suna ma juna murmushi, ni kam na ce, "Wow, masha Allah." Gyara mai wajen zama ta yi, ya zauna, kana ta shiga haɗa mai kofi. "Wait," ya ce da ita yana kallon ta. "Hmm?" Ta ce tana kashe mai ido masu idonta masu shegen kyau. "Me yasa kike takura kanki ne wai, princess? Kalli kanki fa. Ya kamata ki ɗau hutu a asibiti, amma still kin dawo nan kina wasu ayyukan." "To ni gaskiya bana so," ya ƙarasa magana yana ɗaura fuska. Narke fuska ta yi kana ta ce, "Dan breakfast ɗin da na yi shine aikin? Ba fa shara ko wanki da guga nake ba, bare ka ce wani abu zai same ni. Kawai sai na zauna da miƙe ƙafa a gidan kamar a novel ko fim, ba aikin fari bare baƙi, haba prince. Sai ka ce ba aure na kake ba, insha Allah ba abin da zai faru da yardar Allah." "Allah sa to princess, amma dan Allah ki rage, kin ga last time yawan zirga-zirga ne ya sa kika yi ɓari. Duk da haka Allah ya yi, amma ya kamata ki kula sosai." "Yes, I know that this time babu abin da zai faru insha Allah." "Allah sa hakan, Allah ya miki albarka." "Amin amin. Allah ya maka albarka prince. Prince ɗina ni kaɗai, amin." Sultan da ke ƙarasowa shi da nani shi ya ce da ƙarfi, "Cute boy, boy na gani wanda ba zai wuce 5 years ba ya ƙaraso a guje yana cewa, "Good morning mommy, good morning daddy, morning, morning Habiba. How was your night?" Iman tace tana jan kumatun shi. "Alhamdulillah, good. Baka ba antin naka ciwon kai ba ko?" Kan shi ya nodding yana dariya, wadda aka kira da Anti Titi gaida su ta yi cikin girmama, kana ta yi gaba tana ma Sultan bye bye. "Daddy, good morning," Sultan ya sake cewa yana kallon daddyn nashi. "Mun yi fada," Abdullahi ya ce kamar ƙaramin yaro. "Waye?" Sultan ya ce yana kallon Iman. "Ba na hana ka gudu ba, ka ƙi bari, kuma ba za ni da kai Abuja wajen grandma." "I'm sorry daddy, ban sakewa," ya ce yana kama kunnen shi duka biyu. Dariya duka suka yi, kana Abdullahi ya ce, "Goodbye, dole Uncle Najib ya je da kai ball yau." Oya shiru, kowa ya yi ya ci abinci. "Okay ma'am," Abdullahi ya ce yana mata murmushi. Tare dukkaninsu a plate ɗaya suka ci abincin. Bayan sun gama, ƙara gyarawa Sultan uniform ɗinsa ta yi gami da goge mai baki, kana suka bar wajen. Har mota ta rako su tana yi musu addu'a, sai da ta ga fitan su kana ta koma ciki. Sama ta haura ta bar maid a ƙasan suna aikin su. Kwanciya kawai ta yi saboda ba ta da wani abin da za ta yi. Phone ɗin ta jawo nan ta ga miss call ɗin Bibi, murmushi ta yi kana ta ce, "'Yan matan Haidar kira da duku-duku haka?" Ta ida magana tana dialing lambar Bibin. An yi bikin Haidar da Bibi last year, yanzu haka suna Dubai, can Haidar ke aiki, Bibi kuma na karatu. Sun jima suna hira da Bibi kana suka yi sallama. Daddy ta fara kira suka gaisa yana sa mata albarka, sai mammanta, Anti Zee, haka dai sai da ta kira kowa duk ta gaida shi kana ta ajiye wayar tana cewa, "In na tashi bacci na kira Ihsan na ji ko ta haihu, tunda ta ce ni zan kira ta." Ta ƙarasa magana tana gyara gyara kwanciyarta da kyau. Babu jimawa hakan bacci ya gaba da ita mai nauyi da kuma daɗin gaske. Kamar cikin mafarki ta ji ringing na wayarta, amma sai ta bayar jin abar kamar da gaske sa ta tashi a gigice babu shiri kamar wadda ta yi ƙarya, haka ta shiga zare eyes.
Kamar wani kiran ya kuma shigowa, sunan Dr. Amal ta ga yana yawo akan screen ɗin wayar. Bata tsaya ɓata lokaci ba ta yi picking gami da kara waya a kunnenta. Can side ɗin Dr. Amal kam wani long numfashi ta sauke ta ce, "Are you okay, Iman?" Ta ce tana miƙewa tsaye. "Yes, no, me ke faruwa ne wai?" "Wallahi muna tsananin buƙatar ki, doctor. Wasu aka kawo tun da mun yi musu allurar bacci don mu samu mu yi abin da ya dace, amma still sun ƙi bacci, sai ihu da sumbatu suke. Yanzu haka muna emergency." Amma bata tsaya jin ƙarasan labarin ba ta katse wayar. Hijab da car ɗinta ta ɗauka kawai ta yi gaba cikin sauri, bata tsaya kiran Abdullahi ba dan zai iya ɓata mata lokaci. Sallama kawai ta ma maid ɗin, kana ta yi gaba cikin sauri. Kasancewarta mai hanzari, nan da nan ta isa wajen da ta faka motarta. Babu ɓata lokaci ta shiga tana mai yawa mai gadi horn. Kafin ta isa wajen kam har ya buɗe gate ɗin, a guje ta bar gidan, yayin da Malam Shehu ya ta kwararo addu'a kan ƙoƙari da suka yi da su. Na yau daban, na gobe daban. Tun tana isuwa da emergency ta yi, babu ɓata lokaci. Ita kanta sanda ta ga wa'annan bayan Allah sai da ta ji wani iri saboda wani irin mugun accident suka yi. Da ganin irin mugun ciwon da suka ji, raunuka da karaya iri-iri, abin sai wanda ya gani, sai wani irin nishi na azaba matar take yi. Shi kan ma namijin ya fi jin jiki saboda nashi raunukan sun fi yawa.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.